من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna masu tajdidin godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da ke nan shi ya yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Daidai wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana matakin 1445. A inda muke ci gaba da tafsirin na azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin aksar da tafsir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. A yau idan ba ku manta ba, muna nan cikin suratul Taha. Za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 116, da za mu ɗaya baya zuwa aya ta 115. Kamin haka ga tambayoyin da aka rubuta. Mai tambaya ta farko ke cewa kwana biyu an yi bayanin mahimmancin ziyartar makabarta domin tuna lahira. Yana son a gaya mashi akwai wasu ladubba da ya kamata a kula da su idan za a je ziyartar makabarta. Eh, akwai su. Ladabi na farko dai, idan mutum ya je makabarta ana son ya je cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kada ya je cikin hauragiya da tashin hankali. Ladabi na biyu kuma ana son je shiga da ƙafar dama, kamar tsarin yadda ake shiga masallaci ko. Sannan ladabi na uku, ana son ya sa ƙafar dama sai ya addu'a ta shiga makabarta. Sai ce: "Assalamu alaikum ahli diyar min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Ya iya ƙara da wa yarhamullahu mustaqdimina minna wal musta'khirin. As'alullah lana wa lakum al-afiya. Ko makamancin dai wannan abin da annabi ya koyar da addu'ar shiga makabarta ta kai wajen kala huɗu. To dole karanta dai ta yi. Ladabi na huɗu, ana son a yi shiru. Ba a son a shiga makabarta kuma ana hira. Kuskure ne ba ƙarami ba. Domin ita makabarta gidan natsuwa ne, gidan wa'azi ne. Don aka shiga kuma ana hira, kaga an ɓata tsarin ladabi. Ladabi na gaba, ba a son a rinka ɗaga sauti a cikin makabarta. Dan kakka je kuma ka kunna waya ko ka rinka ƙoƙarin tattaunawa da wani. Wannan shi ma bai yi ba. Yana da kyau a kula da haka. Da dama za ka ga wasu daidai lokacin da aka je makabarta ba ziyara ba ma, sai a kira su da waya, sai ka ga sun ɗauki waya suna ansawa cikin makabarta, suna ba da amsa cewa ai ga suna makabarta sun zo ruhewa ne. Kaga wannan babu ina magana tsoron Allah. Dole ina shiga makabarta da cikin ladubban a kashe waya, ko a bar wayan ma gida sai an gama, ko a sa ta misali. Amma ba daidai ba ne mutum ya shiga makabarta ya zama yana ɗaukar waya, ko yana hira, ko yana surutu. Duk wanda ya saba ma karantarwar manzon Allah. Sannan in ma wani aka je ruhewa, to ana buƙatar shugabanci. Kamar yadda annabi ya je ruhe mamaci, ba a yin komai sai abin da ya ce. Lokacin da ake gina ko ana ruhewa, shi ke da ake inda gyara ya kama sai ya gyara. Ka san muna samun wata matsala. In aka je ruhe mamaci, duk kowa sai ta sa baki. Da wanda ya iya da wanda bai iya ba. Har a yi ta gardama. Wanda wannan ba daidai ba ne. Ana buƙatar an je sai a ce wane shi ne jagora. In Allah ya sa wanda ya sallah ya je ruhewa, to shi ya kamata ya zama jagora. Duk abin da za a yi na gyara shi ya kamata. Ba kowa zai sa baki, wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce a yi kaza. Daga cikin ladubban makabarta, musamman an je ruhe mamaci, kada a kuskura a ɗauki gawa a tafi ba tare da an gama gina ba. Dan wani yana kawo matsaloli da yawa. Tun daga shi yanzu muna cikin wani zamani na waya. Wanda suka je gina sa ce in sun gama.
Sai a je a ta wanka, sai a yi to ba tsaya aka kula da yanayin ginin makabarta yake kabari yake ba. Akwai buƙatar alal aƙalla in mutum ya rasu, kamar a je makabarta a ba da awa 3. Alal aƙalla awa 3. Wannan abu ne mai kyau. Awa 3 nan shi zai ba da dama a mai wanka mai kyau, a mai likafani mai kyau. Shi zai ba da damar kuma a yi mai gina mai kyau. Amma aka ce a mutum ya rasu kuma cikin awa 1 ake so a yi, za a je a yi wankan ba kyau, kuma a je wajen gina kabarin, musamman ma inda rani ne ba lokacin damina ba. A samu wuri mai tsauri, kaga an daɗe ana rigima. To duk ya kamata yadda Tsafe take garin sunna, ya kamata mu waye a wannan ɓangaren. An ce an rasu sai a ce to ana ganin an sa lokaci kaza, ƙarfe kaza za a yi sallah. Kuma an sa lokacin na daga kada a kuskura a yi sallah nan ba tare da lokaci ya yi ba. Domin shi ma saba alƙawari ne, ba ya da kyau a saba alƙawari a ɓangaren mamaci. To duka wannan akwai buƙatar a gyara. Sannan shi kan shi zurfin kabarin ya kamata a san adadin zurfin da ake buƙata. Domin munan shakku muke, shakku ita muke. To malamai sun yi maganganu na musulunci irin su Imam Malik, su Imam Abu Hanbali da sauran sahabbai, ya ya kamata zurfin kabari ya kasance. Suka kasu gida biyu. Wasu suka ce da uwa da ɗiya zurfin ya zama yana kawo gindin ƙirji. Kaga an ce zurfin na kawo gindin ƙirji, kaga ana buƙatar ita uwar ta yi tsawo, sannan ɗiyar ta yi zurfi. Wasu kuma suka ce a'a, ana buƙatar da uwa da ɗiya zurfi ya zama rabin bakin cibiya zuwa ƙasa. Don muka ɗauki wannan shi ya yi shahara, zurfin kabari daga bakin cibiya yake kama. To shi zai ba da ita uwar an yi ta ina ya kamata zurfin ta ya tsaya. Kaga zai zama daga cibiya zuwa gwiwa tsawon ita me uwar, ita kuma ɗiyar daga gwiwa zuwa ƙasa. Wannan shi zai ba da kabarin mai zurfin da wani abu ba zai iya shiga ba ya cutar da mamaci. To da dama yanzu muna gina kabari, musamman shakku, ba mu da tsari. Ko ba mu tambayar malamai a gaya mu yadda shari'a ta ce ake gina. Kaga akwai buƙatar matasa su tuntuɓi malamai masu zuwa gina kabari, sai a gaya musu yadda ake gina. Kuma yadda nan shi ne mana ba akwai kwamitin matasa masu gina kabari, sun zo an koya musu yadda ake gina kabari. Ba su da dama a kai gawa sai sun gama. Ya kamata kowace shiya, tunda aiki ne na ibada, ya zama akwai kwamitin matasa da suke da wannan tsarin. To duka wannan yana daga cikin ladubba da ya kamata a kiyaye don a kula da ita kanta tsarin gawa. Sannan ita gawa wanka nawa ake so a mata ita kanta? Annabi ya halicci ɗiyar shi da ta rasu, ya ce a wanke mai ita, ya ce a wanke ta sau uku, ya ce ko sau biyar, ya ce ko sau bakwai. Da kan shi ya faɗi yadda yake so a wanke mai da shi. Igsilnaha salasa aw khamsa aw sab'a. Haka annabi ya ce mata da suke mata shi wanka. Ya ce ku yi mata wanka ko sau uku, ko sau biyar, ko sau bakwai, ko sama da haka ba. Wanda malaman hadisi suka ce duk adadin wankan da aka yi ma mamaci, adadin gafara da Allah zai mai. Domin shi kan shi wanka addu'a ne aka ce. In kuka yi mai wanka ɗaya, kun ce kuna roƙon Allah ya mai gafara sau ɗaya. In kuka yi mai biyu, gafara biyu. In kuka yi mai uku, gafara uku. In kuka yi biyar, gafara biyar. In kuka yi bakwai, gafara bakwai. Duka duk wannan ƙa'idodi ne da ya kamata duk mu sani wajen ladubba, tun daga wankewa da sa likafani da zuwa a rai da zurfin ginan da abin da ya kamata a tanada da addu'ar da ake an gama in za a sa cikin kabari, in an gama raiwa kuma kowa ya tsaya ya ma mamacin addu'a. Duka wannan suna buƙatar ilimi. Ba wai kawai a rinƙa yin su yadda aka tashi a gana yi. To almajirai da malamai kuma sai sun tashi tsaye don aka je makabarta a rinƙa yin nasiha abin da ya shafi makabartar, domin zai yi tasiri a rinƙa yin nasiha can mutane za su iya gyara. Wannan ne su ne kaɗan daga cikin ladubba. Sannan in za a shiga makabartar, yana daga cikin ladubba a cire takalmi. Akwai hadisi da ya cikin Musnad Imam Ahmad, wanda ana Ya shiga makabarta ya ga wani bawan Allah da takalmi, ya mai tsawa ce cire takalmi. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ce daga nan ne aka samu sunnanci cire takalmi za a shiga makabarta. Ba ma da ya ce wannan da wani sharadi in makabartar ba kaya. In akwai kaya to sai shiga takalmi dangane da cutu. In kuma ba da rana ba ne, akwai tsananin zafi wanda kaga za ka iya cuta da tsananin zafi. Amma in duk ba wannan, to sunna ne a cire takalmi. To in ma ka shiga da takalmin saboda kaya ko zafi, to kada ka kuskura kuma ka shiga tsakanin kabari da kabari. Dan tsakanin kabari da kabari ne, to sai ka cire takalmi, sai ka tsaya gehe. Sannan daga cikin ladubban makabarta, gada a je rakiyar mamaci a ta shiga tsakanin kaburbura ana tsayawa. Wannan na haifar da taka kabari. Annabi ya ce da mutum ya taka kabari gara ya taka garwashin wuta, ya yi mai sauƙi a gobe kiyama. Zama saman kabari ko taka shi haɗari. To aka je makabarta aka iske kaburbura sun yawa, to sai mutane su tsaya gehen da ba kabari. Gada je a ta shiga tsakiyar kabarin a ta dandambul, wani na can wani na nan. Wannan ke ba da haihuwar sai a taka kabari. Za ka masu wannan shige-shigen kuma su ba aiki suke ba na kabarin, kawai dai sai su ta shiga tsakankanin kaburbura. Su je su yi tsaye tsakanin kaburbura, wanda ba daidai ba ne shi. In akwai hili, kowa sai tsaya inda hili yake. Waɗanda za su yi aiki su ne za su je su tsaya daidai layin da kabarin inda za a sayarwa. Kai da baka da aiki, me kai ka zuwa tsakiyar wani kabari, tsakanin kabari da kabari, ka je ka taka kanka bala'i, ka je ka tako ma kanka wuta. Haka ba daidai ba ne. Wannan duka suna ɗaya daga cikin ladubban da ya kamata a kiyaye. Allah shi ba mu ikon kiyaye. Mai tambaya ta biyu yake cewa ni ne duk lokacin da na samu matsala da abokina, sai abokin ya rinka ƙyale ni, yana ƙoƙarin yin gaba da ni. Sai na yi ƙoƙarin na mai sallama. Daga baya dai na ɗan ja hankalin shi ba daidai ba ne haka nan, sai ce shi ba gaba yake da ni ba. Illa dai yana son ya ɗan rage hulɗa da ni, shi ne sa yake ɗan kau da kai. To ko ya dace ni ma in ɗan yi mashi sallama ɗin? To amsa a bai dace. Yadda ka samu saɓani da wani, to bai kamata ba in shi ya ƙyale ka kai ka ƙyale shi. Dan ya ƙyale ka kai ka ƙyale shi, to gaba na iya shigowa. Daga nan a wajen Allah dole ya ku faɗa. Amma idan mutum na ƙoƙarin ƙyale ka, to duk kuka haɗu kai kai mai sallama, ko da bai amsa sallama ba, ka sauke nauyin da yake akan da kake. Illa dai kawai ba dole ba ne dan kana tare da aboki sai ya yanke alaƙa da kai, ka ce kuma dole alaƙa da yake da kai sai ta dawo. Wannan ba dole ba ne. Abin da ake so ga shari'a, in dai kuma da ya za ku iya gaisuwa ta mashi da sallama. Kar ka ce a tun da da kuna da alaƙa mai kyau, yanzu kuma ya ɗan jaye, sai ka ce dole sai ta dawo irin wancan. A wannan ba aza maka ba, shi ma ba aza mashi ba. Za sai aka yi sallama. Ta ita shari'a da ta hana gaba. Wala tadabaru, annabi ce. Wala tabaghadu. Annabi ce kada ku rinka ba juna baya in kun haɗu, kuma kada ku rinka kin juna. Wala tahasadu, kuma kada ku yi hasada. An fahimta ko? Mai tambaya ta gaba yake cewa ni ne na rinka cin cingam da rana kuma ina azumi. To amma shi cingam ɗin tun da daddare na riga na cinye zaƙin shi. Abin da ya rage wani kawai ina ɗan tattaunawa ne don bakina ya ɗan samu sauƙi. Me hukuncin wannan? Wannan babu komai. Malaman Saudiya sun ba da fatawa kan halaccin cin cingam ga wanda ke azumi, amma cingam mara zaƙi. An fahimta ko? Su kuma sun ba da fatawar ne saboda akwai wanda ke da wasu cututtuka ga baki, wanda in suka daɗe ba su motsa bakin ba, cutar na ƙaruwa. Sai suka ce to irin wannan tun da daddare sai ka ci cingam ɗinka, ko tun da asuba sai ka ci, in ka cinye zaƙin sai ka ɗan samu wuri sai ka rufe shi ko ka kulle ga leda. Kaga in rana ta sai ka ɗauko abin ka kai ta juya dan bakinka ya samu walwala. Kaga babu wani zaƙi da ke shiga illa wannan kawai bakinka ne kake exercise, wannan Su ce babu komai. Kai ma kana cikin wannan jinsin da dole sai ka tauna cinga dan lalura, wannan babu komai, za ka iya taunawa amma mara zaki. Amma shi ma ba ka cikin jinsin wanda baki suke da matsala, bai kamata ba ko babu zaki a kana cin cinga, domin za ka jawo mutane, za ka jawo ta shubuha. Ko? Shi lalura ke sa a ci shi. Don ba ka cikin jinsin masu wannan lalura, to me ya kai ka cin cingam da su kaza? Ya kai ka? Bayan ka yau lokaci za ka ci cingam. Bayan ba da lalura ne wanda za ka yi. Waɗannan suna kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu yi amsa. Za ka bi za ka faɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Allahu akbar. Yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai shiga da mu wani faifai domin ya jawo hankulan mu mu falka da wani bacci da muke cikinsa. Saboda muna da wani babban maƙiyi wanda duk duniya ba mu da wani maƙiyi da ya kai sa. Domin shi ƙiyayyar da yake da mu so yake ya ga cewa mun shiga wuta kamar yadda aka kaddara mun shiga wuta. Ka san ko duk maƙiyin da ke son ka shiga wuta ba ka da wani maƙiyi da ya kai shi. To amma in aka taimaka mu bayanin shi ba za mu iya ganewa ba. Misali ya ɗauko mu wani waiwai yadda ya nuna ƙiyayya tsakanin shi da babanmu Annabi Adam. Domin mu shiga taitayin mu, muna cikin wani yanayi wanda in ba mu yi hattara ba, to zai iya kai mu ramin da ba mu iya hitowa. Kamar yadda ya ƙoƙarin kai babanmu ba ɗan da babanmu ya samu kariya ba daga wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wala qad ahidna ila Adam min qabl, haƙiƙa mun yi wasiya, ko kuma ka ce mun yi alƙawari, ko kuma ka ce mun yi umarni, duk yana ɗauka. Mun yi umarni ga Annabi Adam tun kamin zuwanka manzon Allah a duniya, cewa ga shi mun sanya shi cikin aljanna, ga umarni da muka ba shi don mu gwada shi ko zai tsaye ga umarnin don ya samar ma jikoki da ɗiyan shi alheri mai tarin yawa. To amma fa nasiya, sai Annabi Adam ya yi watsi da wannan umarnin, sai ya bar wannan abu. Nan kalmar nasiya tana ɗaukar ma'ana guda biyu, tana ɗaukar mantuwa, tana ɗaukar bari. To amma nan bari ne, domin abin da ya ce da Allah ya ja mai kunne shi gare. Kaga in ya zo ya zaka ce to bari ne, wani abu ya ruɗe shi na duniya ya sa ya bari. Don haka ana fassara shi da fa nasiya, sai ya bar wannan umarnin. Allah ya ce wa lam najid lahu azma, ba mu samu Annabi Adam da haƙuri da juriya wajen bin umarni. Shi ne ma'ana azama. Ba mu same shi da haƙuri ba. Shi yasa wani Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kai manzo Allah kamar yadda ma'abota haƙuri suka yi haƙuri, su ne annabawan guda huɗu. Annabi Adam baya cikin su. Sai ba a samu cikakken azama gare shi ba. Ba a samu cikakken haƙuri ba na juriya wajen bin umarnin Allah. Wannan yana jan hankali mu a ce duk lokacin da Allah ya ce a yi kaza ko annabi ya ce a yi kaza, to mu Mun san alherin da ake samu ciki ko ba mu sani ba? Mun gano riba da ke ciki ko ba mu gano ba? Da zarar aka ce Allah ya ce ko manzo Allah ya ce, kawai shi ne sai kai. Wani daga cikin sahabban manzo Allah ya ce, da wannan ne muka samu duk darajar da muka samu. Mu jira muke annabi ya ce a yi ko Allah ya ce, ba mu binciken mustahabi ne ko wajibi ne ko kaza ko kaza, kai mu da Allah da manzo ya ce ai kawai muke. Shi yasa su sahabban manzo Allah a wajen su duk abin da Allah ya ce a yi ko manzo duk sun mai da shi wajibi. Yanzu ne aka ce a yi kaza, a yi kaza, sai ga mutum na lalabe, to me ya matsaya ba? Shin wai dole ne ko mutum ya ga dama yana yi bari? Kaga an samu matsala. An samu wannan shi ke nuna raunin imani. Abdullahi bin Umar, zan ba ku misali da shi, da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. A ake ce shi sahibu sunna. Shi duk abin da annabi ya ce a yi sai ya yi. Kuma duk abin da annabi ya gani yana ya ga annabi ya sai ya yi. Sheikh Usman bin Fodi rahmatullahi ta'ala alaihi, cikin littafin shi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a ya kawo misalai na tsananin biyayya da sahabbai suke wajen sunnan manzon Allah. To ya ba misali Abdullahi bin Umar. Wata rana yana taya da mutane, sai aka je daidai wani daji, sai ya ce a tsaya. Aka tsaya kawai, sai ya je dinga zagayen wani wuri, shi Abdullahi bin Umar. Ya ta zagaye, ya bar mutane tsaye. Sai da ya gama aka ce, mun ga ka je kana ta zagayen wani, wai me yasa kake ba? Sai ce wallahi shi bai san dalili ba. Shi ma wata rana suna tare da manzo Allah ya ga annabi na wannan zagaye. Shi ne sai yanzu ya zo yake wannan zagaye. Ga wannan shi ne su sai ba su da buƙatar inda annabi ya su san me yasa. Saboda tsananin yadda da tsananin biyayya ga manzon Allah. Abdullahi bin Umar ya taya da manzon Allah a cikin daji, in annabi ya yi tsari a wani wuri, to in wata shekara Allah ya sa ya biyo hanyar, shi ko bai da hitsari ne, sai ya tsaya ya jira hitsarin ya tsaya daidai wannan wurin. Kai saboda bin manzon Allah, ya ce in yana bin manzon Allah baya, duk inda annabi ya ɗauke ƙafar dama nan yake azawa, duk inda annabi ya ɗauke ƙafar hagu nan yake ni. In ma faɗin ƙafar shi bai kai na manzon Allah ba, sai ya goga nan ya leko. Wannan me yake koyar da mu? Tsananin biyayya ga manzon Allah. Hatta sunnar da ba a ce sai ya ba shi sai ya yi. Ya ce yana yin wannan ne dan kada ya samu rauni a wajen bin manzon Allah. Domin kaza ka ce sai kaza, sai kaza, to wata sunnar ma wajiba ma sai ka ƙi. Sai shi ɗaya hana ka. In sunnoni nawa ne wanda suke wajibai wanda ba mu? Suna da yawa. To shi wannan ya nuna mu karantarwa cewa mu yi ƙoƙari mu bi manzon Allah, mu yi karantarwa Qur'ani sunna mu 100%. Musamman ma irin wannan zamanin da muke neman guzarin tahiya. Musamman irin wannan lokacin da saɓon Allah ya yawa, ya mamaye sarari da hili, har cikin gidan ko kana saman gado sai ka yi saɓon Allah da mutum a da mutum sai ya shekara bai irin wannan saɓon ba. Kana saman gado, wannan shegiyar waya da kuke gani, shegiya mara uwa, mara uba, irin abin take jawo na saɓon Allah sun wuce. Rana ɗaya sai ka yi saɓon Allah da mutum in baccin uwa ya sai shekara bai yi shi ba. To ashe kaga in rawa, in kiɗi ya canza, dole ne dole rawa ta canza. Tunda muna cikin wani zamani da saɓon Allah ya yi yawa, ko ba ka yi niyya bai sai kai wani ma zai sa da ƙarfi da yaji ka saɓon Allah. To ya kamata kuma biyayya mu da ayyukan za mu su yi su ƙaru, su ƙaru, su yi kwaɓar su yi yawa. Yadda saɓon ya yawa, sai mu kuma mu yawaita ayyukan ƙwarai. Wannan zai sa mu murƙushe saɓon. Don Allah ya ce, "Innal hasanat yuzhibna sayyi'at." Ayyukan ƙwarai suna washe miyagun ayyuka. Haka Qur'ani ce. To in ba ka da ayyukan ƙwarai, ya za a yi wannan miyagun ayyukan su wasu? Amma Annabi ya ce, ya ce, "Wa atbi'is sayyi'atal hasana." Ko haka ne ce ba? Ka biyo da hasana ga sayyi'a. In ka yi mugun aiki, sai ka kyakkyawan aiki. To ya kamata kyakkyawan ayyukan mu su ƙaru. To wannan kuma bai yiwuwa su ƙaru sai mun yi azama, mun yadda duk abin da Allah ya ce a shirye muke ba. Sannan mu rinƙa lalaben sunnonin manzon Allah kowane lokaci mu rinƙa yin su. Shi yasa wani malami ya yi littafi, kowane musulmi so ake ya aikata sunnar Manzon Allah ƙwara 1000 a yini, yini da dare. Ƙwara 1000 ake so ka yi manzon Allah, sunna 1000 ake so ka yi kullum tsakanin yini da dare. Kaga da ni da ku sai mu auna sunna nawa muka yau. Wannan aiwatar da sunna 1000 ɗin shi zai taimake ka sai Ga a hasana ka ta rinjaye sayyi'a ka. To da wannan ne zaka turmuzar da hancin shaiɗan. Tunda shi yana nan bai bacci, bai rauni, bai zazzaɓi, bai typhoid, bai da ulcer, bai da hawan jini shi. Duk waɗannan Allah ya ɗauke mashi dan ya samu damar ɓatar da mutane. To tunda shi bai bacci, bai gajiya, to kai ma sai kai maganin shi da ayyukan ƙwarai. Mai da zuwa ga wani asar ake cewa wata rana shaiɗan ya zauna sai ta kuka, sai ce na halakar da mutane da sabon Allah, su kuma sai na ga sun halaka ni da istighfari. Yana baƙin cikin ya ga mutum na istighfari shi. To ashe kaga istighfari, yawaita istighfari, duk inda ka samu kanka yana daga cikin lakaci hancin shaiɗan. Shi yana ƙoƙarin ka saba ma Allah, kai kuma kana ƙoƙarin ayyukan da'a. Ko da ga sabon ayyukan ka na da'a sai su murkushe sabon. Kaga kayi maganin sa. Wani ke ta ba da kissa wani bawan Allah wanda Ibn Jauzi ya kawo ta cikin littafin Talbis Iblis. Wani mutumin ƙwarai ne yake ta ayyukan ƙwarai, shi duk abin da Allah ya ce a yi sai ya yi. Shedan ya tabe shi, ya tabe shi, ya kasa nasara kan shi. Ya ta ƙoƙari ya sa mai riya cikin ayyukan nashi na ƙwarai, ya kasa. Ya ta ƙoƙari ya sa mai kasala ya bar zuwa sallar jami'i, ya kasa. Duk wasu ayyuka ya ta ƙoƙari. Kai har ya makance. Duk da ya makance, kullum sai ya hito ya je masallaci. Ga shi makaho. Kamin ya je masallacin sai ya tuntube 10. Sai shaiɗan ya hasada ce, wai ya za mu ƙyale wannan bawan Allah ya ta samun lada haka? Yanzu tuntuɓen wannan da yake yi, kowane tuntuɓe ɗaya wani ya sa Allah na rubuta mai lada 100. Kaga tahiyan ma ta rinjaye aikin da zai je yi na lada da zai samu. To tun da dai ya ƙiya, ni sai na yi magani, sai na rage mashi lada. Wata rana yana hitowa a gidan shi, kawai sai shaiɗan ya zo mai da siffar ƙaramin yaro. Sai ya gaida shi, ce, "Baba, ina za a ce masallaci?" Sai ce, "To bari in kai ka." Sai ya riƙa mai hannu ya kai shi masallaci, bai tuntuɓe ko guda ba. Saboda wannan ladan da yake so ya samu da ya rage ta. Sai da ya kai gindin masallaci sai ya ce, "Yaro, Allah ya saka ma da kai, dan gidan wa?" Ya ce, "Ani ba dan gidan kowa ba ne, shedan ne. Kawai da yau kai kullum sai ka ci samu lada, yau na rage maka lada." Wannan tuntuɓe ya sa ya rage. Ibn Jauzi ya kawo wannan kissa ne ba dan komai dan jan hankalin da ni da ku, lada nawa shedan yake rage mu a kullum wanda ya kamata a ce mun yi mun samu. Suna da yawa. In ba ka zuwa kana nazari sai shedan ya ta tauye maka ladan da ya kamata ka yi maganin shi. Amma zunubin ka ba wanda ya ragu kuma. Istighfarin ma ya gagara. Dole sai mun samu azama, mun gano muna da wani babban maki wanda duk duniya babu da maki irin shi. Kuma wallahi sai mun shirya mun tanadi makamai na yaƙar shi. Dan shi yana da cikakkun makamai na yaƙar mu. Kaga in mutum na da makami, kai baka da makami, kaga yaƙi ai ba ka yi tare shi. Dole sai ka shirya. Wani daga cikin hikimar da ya sa Allah ya kama wannan kissa mai albarka. Sai ya fara da babanmu Annabi Adam, an sa cikin aljanna, an mai tagomashi, an yi komi, an ce ga wata itaciya nan gada ya ci. Amma shaiɗan sai da ya zo ya ruɗa shi. Ga wata itaciya nan cikin aljanna gada ya ci, amma shaiɗan sai da ya zo ya ruɗa shi ya ci. To an kawo kissa ne ba wai dan a zargi babanmu Annabi Adam ba. An kawo ta ne dan a ja mu hankali. Mu shiga taitayin mu. Kada mu ma mu ruɗu da ruɗun da shaiɗan ke mu. To sai Allah ya ce gaba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Allah ya ce ka ambata musu, manzo Allah, wa iz qulna lil mala'ikati, yayin da muke sanar da mala'iku a can saman sammai bakwai. Bayan mun gama halitta Annabi Adam, muka zo muka ce su zo su karrama shi dan su mai sujada. Usjudu li Adam, ku yi sujada ku gaida Annabi Adam. Fasajadu, duk taron mala'iku baki ɗaya sai suka yi sujada su gaida Annabi Adam. Illa Iblisa aba, sai dai fajiri Iblis ya ce shi ba zai ba. Sai ya kangare ya ce shi ba zai ba. Ya ce shi bai sujada gare shi. Sai ya girman kai. Cikin suratul Baqara ya ce illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai dai Iblis ya ƙi, ya girman kai. Da ma can wa kana minal kafirin, da ma can yana cikin kaddarawa Allah. A wani wuri kuma Allah ya ce kana minal jinni, yana cikin aljanna. Shi Iblis tun sha guda ba mala'ika ba Shi kuma gashi an ce yaƙi. To mala'ika da kuma mala'ika sai Allah ce kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi, yana cikin aljannu sai girman kai daga umarnin Ubangiji, sai ya kiya, ya ce shi ba zai ba, ya girman kai. Wannan kun ji sharrin shi Iblis. Sai Allah ya ce:
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa qulna, sai muka faɗa a hanyar girmamawa. Sai Allah ce sai muka faɗa muka ce ya Adam, ya kai annabi Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan da kake gani da yake tsayawa ya gaida kai, to maƙiyinka ne, kai hattara shi, wali zawjika, sannan kuma maƙiyan matarka, wala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, gada ku kuskure hitar da ku a cikin aljanna, fatashqa sai ka wahala. Wanda Allah ce fatashqiya sai ku wahala, tunda ana magana ne kan lamirin su. Wala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, amma sai aka yi ifradi aka ce shi annabi Adam dan kada ya wahala. Imam al-Qurtubi nan yayi halin shi na malamin fiqh, sai ya tada fiqh ƙarƙashin wannan fatashqa. Ya ce abin da ake ne da fatashqa nan yana nuna mamu wajabcin miji ya kula da matar shi. Yana nuna miji wajabcin miji ya kula da matarsa. Miji shi ke da haƙƙin ya tsare ciyarwa da tufasarwa da kuma wurin kwana. Haka Imam Qurtubi ce. Duk mai gidan da bai tsare ciyarwa ba, bai tsare tufasarwa ba, bai ba da wurin kwana ba, to wannan mutumin ya zama bai ba da haƙƙin da Allah ya zama shi. Dan gashi Allah ya ce fatashi kada nuna wahalar mas'uliyar gida tana hannuwa, tana hannun miji. In ka ga mace ta yi, sai dai in ta yi dan alheri. An fahimta ko? Sai in ta yi dan alheri. Haka Imam Qurtubi yake cewa, ce ƙarƙashin wannan ayar sai muka gano lallai cewa ciyarwa tana wajaba ne akan miji akan matarsa. Kuma ciyarwa, in ji Imam Qurtubi, ta shafi ɓangarora guda huɗu. Na farko, miji shine wajibi ya ba matar shi abinci. Na biyu, wajibi ne ya ba ta ruwan sha. Na uku, wajibi ne ya ba ta tufafi. Na huɗu, wajibi ne ya ba ta wajen kwana. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da suke wajibi ga miji akan matarsa. Imam Qurtubi ya ce duk abin da ba su ba mustahabi ne miji ya mata shi. Amma waɗannan su huɗu su ne wajibi. Sauran duk abin da ya shafi kyautatawa da alheri da sayan magani ba ta lahiya da dai sauransu, da kayan kwalliya ko da sai mata zobe da sauransu, da jambaki da mai da kuɗin kitso da kuɗin ƙunshi, da wannan mustahabi ne in kana son ka samu lada. Saboda kuma babu inda za ka yi alheri ka samu lada mai yawa irin a ce miji ya matar shi alheri. An fahimta ko? Kuma alheri tsakanin miji da mata yana kawo zaman lafiya. Babu wanda ya yi wannan bayani, ya ce kada ka zama indararo, sai ya zama a yi ta hudunka cikin gari kana da alheri amma baka taɓa yin matanka alheri ba. Kuma ka san mu maza muna da wannan ƙeta ba. Sai mu ta alherai sai mu ci da matan. Wanda ba daidai ba ne, su ne na farko, su ya kamata a yi alheri. Irin yanzu sai a masu alheri, a yi ma uwayensu alheri, a ma ƴan uwansu alheri. Wani yana da kyau, yana ƙara zamantakewa mai kyau. Irin da ka hito waje ka taimaka marayu da zawarawa da sauransu, ga matarka ta hito ka taimake ta. Kuma sai ka nemi mata alheri. Don alheri yana kawo soyayya. Da Annabi ya ce, "Tahabu tahadu." Ku yi kyauta sai ku so juna. Da kuma babu inda kullum ake so soyayya ta yi ƙarfi, ta yi ta ƙara yin tsakanin soyayya tsakanin miji da mata. Ya za a soyayya ka tsakaninka da matarka ta yi ta ƙarfi ba ka mata alheri? Eh? Ha kawai sai ka ce, "Uwar gida, ga 10,000 nan ki ɗan yi haraka. Ga 5,000 nan, ga 2,000, daidai kowa daidai ƙarfi." In ka yi irin su bai ne ka sai ka ce ga 50,000. Wa ga 50,000 nan sai ki, ke ma ki ɗan harkoki. Tunda ka ga su masu ƙarfi ne. Ga plaza tana ja, ga duk harkoki na ta shigowa. Ga gidan mai duk ana jan kaya, to sai a ce to sai a ce ga 50,000.
Wahala aka ce shi zai wahala. Dan gida ya rikice babu abinci, wa zai wahala? Da gida zai wahala. Ko ɗan bai samu bai da kwanciyar hankali. Kaga ita kanta rashin kwanciyar hankali ai ba ta da. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya gaya mana Adam cewa maƙiyinsa. Kaga yana ka gani sanarwa ce Allah ya fara yi ma annabi Adam tun ran da Iblis ya ƙi mai sujada, Allah ya gaya mai cewa maƙiyin shi. Shi kuma Allah abin da yake so ya gaya mu cewa Iblis maƙiyin mu ne, mu mu yadda maƙiyin namu. To za a iya gane mun yadda ta yanayin yadda muke nisanta sabon Allah, ta rashin ba shi goyon baya wajen sabon Allah, ta nesa da shirke-shirke, ta nesa da bidiyoyi, ta nesa da duk abin da Allah bai so. Amma ba ka yi nesa da kuma ka ga yanzu kana tare da shi. Shi yasa wani Allah ke cewa fatattakhizuna wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. Sai ku riƙi shedan da zuri'a shi su ne masoyan ku koma bayan nan ni Allah. Ina ta tallata maku alherai madadin ku riƙe alherai na, amma sai ku yi ta bin ɓatawar shedan. Alhali kuma shedan ɗin nan maƙiyan ku ne. Kaga ashe nan ita wannan kissa ba ana son a ba mu labari ba ne don mu ji daɗin abin da ya wakana tsakanin Iblis da Annabi Adam. Mu ce Iblis bai kyauta ba. A'a, ana ba mu labari don mu mu ɗauki darasi. Dan ƙiyayyar mu da shi yanzu ta yi bayyana sama da wancan. Sama da wancan. To don mu ɗauki darasi ƙarshen mu. To bayan Allah ya gama gaya ma annabi Adam haka, sai ya faɗa mashi kuma wasu sabubba da zai sa ya riƙe wannan umarnin. Sai ya ce masa mi?
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna laka alla tajua fiha, lallai kai in dai kana cikin aljanna ba magana yunwa. Ba yadda za ka ji yunwa, domin abinci kyauta ne. Wala ta'ara, sannan kuma babu tsiraici a cikin aljanna. Domin kullum rigar da kake sa aljanna sabuwa ce. Rigar da ka sa yau cikin aljanna ba ita za ka sa gobe ba. Dan ita riga ita ke rena kanta tana koma sabuwa. Kaga ashe kana cikin ni'ima, domin waɗannan su ne sabubban da ke sa a sha wahala cikin duniya. Neman abin da za a ci don a kore yunwa. Neman abin da za a yi sutura don a samu walwala. Misali ya ce cikin aljanna an ɗauke waɗannan. Sai kuma ya ce wa annaka la tazma'u fiha, sannan kuma babu kishi, baka kishi a cikin aljanna. Sannan wala tadha, kuma babu zafin rana a cikin aljanna. Domin idan aka sha zafin rana, in rana ta yawa ta lokacin ne ɗan adam ke neman ruwa don ya rage wannan kishi ɗin. To duka wannan babu su a cikin aljanna. Malaman tafsiri sun ta maganganu kan waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa, har suke cewa ya kamata Allah ya haɗa yunwa da kishi wuri guda. Amma sai kuma ya haɗa yunwa da tsiraici. Kuma ya kamata ya haɗa hangen rana da tsiraici. Domin ai kana sa kaya ne don ka kare kanka daga zafin rana da iska. Amma kuma sai ya bambanta su, ya hikima. Ibn Kasir yake cewa lallai akwai hikima ta haka da Allah ya yi. Ya ce domin ita yunwa ƙasƙanci ne na ɓoye. Shi kuma tsiraici ƙasƙanci ne na bayyane. To don haka kaga suna da alaƙa kenan. Allah na sai kore sai in ƙasƙanci na ɓoye ya koru sannan na hili yake kora, yake kora, yake hita. Domin yanzu in kana jin yunwa ba ka da abin da za ka ci, yunwa ta ma yawa, ba ta kaya kake ba. Sai kayan ka su dauɗa ma baka sani ba. Sai riga ka take ce baka sani. Amma an ga mutum na sa kaya masu kyau yana wala ya ƙoshi. Ya biyan mu ne. Kun ga shi akwai hikima da ya sa Allah ya yi ya haɗa. Shi na sa ana gane mabukaci daga irin rigar da ya sa. Kamar yadda cikin suratul Balad ya kawo ya jera falaqta hamal Aqaba. Ya ce wa ma adraka mal Aqaba, sai ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba, sai ya ce yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Kaga aw miskinan za mataraba shine miskini wanda ke tare da kura. Bai iya wanki da ya sa riga dole ne sai ta daura. In talauci ya yawa ko yanzu ka sa kayan kamar a zuwa sai ka sun shi. Amma kana da wadata kayan ka na iya kwana biyu su dauɗa. Kaga ashe Ibn Kasir ce haɗa wanda Allah ya yi ya yi daidai. Saboda sai ciki ta gyaru sannan waje take bi, take gyaruwa.
Sannan da ya haɗa kishi, ya ce kishi, domin ita kisa zahi ne na ɓoye. Shi kuma wala tadhar zahi ne na bayyane. Ka kenan sai na ɓoye ya kawo sannan na bayyane muke samu su. Ibn Kasir ya wannan ne dai ya rage ga malaman tafsiri suka yi ta maganganu suna ƙoƙarin wasu su gyara yadda Allah ya wani. Sai ya ce a ai duk abin da kaga Allah ya gyara akwai hikima ƙarƙashin sa, domin shi Allah shi ne masani. Kai ɗan adam bai ka sani balle ka gyara. Wannan yana nuna mu ashe aljanna gidan daɗi ne, gidan wadata ne, gidan kwanciyar hankali ne, gidan ci ne ba nema, gidan arziki ne, gidan wadata ne, babu talauci, babu tsiya a cikin aljanna. Saɓanin gidan duniya, ko kana da waɗannan, ko kana da wadata, wata ran waɗannan abubuwa sai sun hau kanka. To aljanna kwata-kwata waɗannan abubuwa ba su hawa kanka. Ashe an yi muƙabala, to ya kamata duk yanda son duniya da neman jin daɗin duniya yake ƙoƙarin ya ɗauki hankalinka kai abin da ba daidai ba, sai ka maza maza sai ka tuna jin daɗin aljanna ya yi nan. To tuna jin daɗin aljanna shi zai hana ka ka yi abin da yake na saɓon Allah. Shi ne sa Qur'ani yake cike da tallata mu jin daɗin aljanna. Wurare da dama Allah zai ta kama aljanna da irin abin da ya tanada da 'yan mata da kaza da abin da kaza. Duk wanda yana jin hankalin mu ne dan kada wannan jin daɗin na duniya ya ruɗe mu mu yi abin da ba daidai ba. To ashe hikimar da ya sa kawai Qur'ani yake faɗa wuta yake faɗa aljanna. Kullum ka rinka tunanin jin daɗin aljanna ba na duniya ba. Shi ne sa wanda daga cikin magabata idan yana tahiya sai ya ga nama ko ya ga lemu ko ya ga wani abin jin daɗi kuma bai da kuɗin saye, sai ya tsaya kawai sai ya tsaki ya ce, to ni da nake neman Allah ya bani wanda ya wannan cikin aljanna, me zai sa wani ya dama mun da hankali? A wasu wanda daga cikin magabata ya je gindin nama bai da kuɗin saye, sai ya ce, to kai nama wani abu za ka tada hankali ne, ni da zan ci nake neman nama aljanna. To kaga irin wannan ya kamata mu rinka ɗauka in muka zo ga abin da ya shahi rayuwa na jin daɗi ba mu da abu. Gada mu yadda shaiɗan ya kafa mu ƙahon zuƙa cewa kowace hanya sai mun nemi mun ji daɗin duniya ko da hanya ta haramci. Ba daidai ba ne. Dan da yawa za ga al'umma haka suke. Da wani yawa ya gari bai da kaza, ya ga wani yana da riga bai da riga, wani yana da abinci shi bai da shi, wani yana da kaza, tunanin shi ya zai samu wannan abu kowace hanya. Wannan ba daidai ba ne. Sai mutum ya kai kanshi ya baro ya halakar da kanshi. Ba daidai ba ne. Sai ka rinka tuna irin tanadin da Allah ya gobe kiyama. Sai ka ga ka waye, ka haita batun wannan. To da haka ne sai ka ga ka samu Allah ya taimake mu. A bayan ka sai Allah ya ce,
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما، وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya ce fa waswasa ilayhi shaytan, sai shaytan yayi ma Annabi Adam waswasi. Umarnin da aka ba Annabi Adam aka ce shaytan makiyin shi ne, gada ya kuskure ya hitar da shi a cikin aljanna, akwai tazara tsakanin kuma hitar da shi. Domin lokacin da Iblis ya ki duka ya gaida shi ne Allah ya gaya ma Annabi Adam matsayin Iblis. Annabi Adam a matsayin shi na al'insan sai ya manta ko sai ya shagaltu da jin daɗin aljanna. Wannan ya samu dama, shaiɗan da ya ga an ɗauki lokaci mai yawa sai ya shigo aljanna ya ci gaba da sa ma Annabi Adamu waswasi. Waswasi ne Allah zai gaya maka abin da ya ce mishi. Ƙala sai ce, ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla? Ko kana so in nuna maka wata itaciya ta dawama da wani mulki wanda bai karewa, bai koma baya? Ka ji abin da ya fara ce mishi. Mutumin da aka ce ma maƙiyinka ne, kuma shi zai zo ya nuna maka kuma abin da yake alheri gare ka. Zai yi Iblis ya nuna mu hanyar da za mu shiga aljanna? Zai yi yanzu Iblis ya nuna mu hanyar alheri? Zai yi Iblis ya ƙoƙari ya aza mu kan hanyar mu rinka yin zumunta?
Zai yi Iblis ya ce mu kyautata mu junanmu? Ba zai yi ba. Amma Annabi Adam, sai Iblis ya dawo ke nuna shi, ko kana so in nuna maka wata itaciya ta dawama da kuma wani mulki wanda baya tsuwa, wanda baya karewa? Sai Annabi Adam ya yi shiru. Amma malamai suka ce mafhumul mukhalafa, Annabi Adam ya ce eh, ina so.